Thunder Blowers Online TV.
Anas ya faɗa cewa kun san shi, ya san ku, da wani karin magana ma da yake cewa kalwa ta san inna, inna ta san ta wa 'yan ɓangaren siyasar ku cewa a 2019 akwai waɗanda ya kashe ma, ko in ce ya kashe wa mutane kuɗi, kuma ya raba musu atamfofi. A firar da muka yi da shi a baya, ya raba musu atamfofi da shaddodi da shinkafa, kuma ya kashe musu kuɗi sama da miliyan 500. Wani ya gaskiya wannan zance?
Siyasar koguna ya kashe sama da miliyan 500.
Ai kin ya shi, ai bai ƙarya ba gaskiya.
ya
Kin san kana mutum adalci. Ai Anas bai ƙarya ba da kin ji ya ce maki inna ta san kalau kalau ta san. Ai ya san mun san shi, ya san mun san shi. Musamman ni nan da kike gani ta kurus, ko suna na ki faɗi sai gaban shi ya faɗi. Ki da in ki gani ki kowa bayan ki ce takurus, sai gaban shi ya faɗi. Da kice takurus, wallahi zai zabura ya diba da sauri ya gani. Na rance da Allah, duk wanda aga Anas, duk abokin da agare, duk alaƙar da Anas kai da kai, ko hoto kai da ni, wallahi sai kun yi bala'i. Ya san ni, na san shi. Kuma wanga abun da ka ga na zo na fara program, episode ne, akwai na ɗaya har na 500. Duk ya zo, wallahi ina da wanda zan kawo. Don haka maganar mun san shi, ya san, musamman da ya ni nan ni na san shi. Haba, Anas ya ci gaba, allura za ta tono galma, wallahi wallahi allura za ta tono. Kuma ikirarin da ke ji Anas na yi, wai ya kashe ma jam'iyya 500 million.
2019.
2019. To in shi mafaɗi bai da hankali, ai maji yana da hankali.
Kuma ya ce shi ya leading campaign ɗin Buhari a jihar Zamfara, shugaban ƙasa.
BCO, ni da ni ake zuwa Abuja, da ni ake zuwa Abuja a talallashi mu shiga ofis ɗin BCO da bala'i da cin hanci, ya za a yi a dai bashi BCO. Duk wanda a BCO, akwai ministers yanzu, akwai federal commissioners, akwai manyan mukamai. Shi ina ana suke? Ka ka bincika, wallahi cikin BCO na state state akwai ministoci a ciki, akwai masu manyan mukamin gwamnati. Amma ka ji Anas, in ka te, wallahi abin baƙin ciki, sai ka te ka wurin a dinga muku kallon ma hadarin kaji. Na yi hulɗa da Anas, na yi hulɗa da Anas yadda baka tunani. So duk abin da zai faɗi na ƙarya ya san na sani. To amma tunanin shi ana ƙyalewa, ba dai ka taɓa Abdulaziz mu ƙyale ka ba. Kai wane ne? Wallahi in ka taɓa Abdulaziz zama matas. Kuma ni abin da naka faɗi ba ƙarya naka faɗa ma Anas ba. Duk abin da ka ji na faɗa mashi, idan ya ƙaryata, ya zo ya ƙaryata, zan kawo evidence.
To kuma a ce kuna tare, ya kashe miliyan 500 ɗin kamar da ya
Shi tambayar da zama don Allah, Malam Anas, shin Anas ya ce ya kashe miliyan 500 a yadda? Tambaya ta farko gare shi, ga duk wani wanda ke ganin daidai yake, ina Anas ya samu miliyan 500? Ina ya samu kuɗin da ya kaɗai cire miliyan 500 daga cikin su ya kashe mun? That's number one. Wacce sana'a Anas ka yi da zai samu naira miliyan 500? Kana da naira miliyan 500, baka da mota hawa, baka da wani takamaiman gida, har yanzu gidan haya kake. Ka ce gidan su Anas ka gani. Kana naira miliyan 500, yamman kana cikin kunci da walakanci. Da ido na ga kanan Anas yana me aka ce mai, wallahi yana ɗaukar kankare da idon ma, da idanuna, kuma yana da miliyan 500. Mutane ba fita ne. To ina ya kai su? Tafi ya same su, nashi ne kuma ya same su. Mutumin da ya tuwace takara zai yi, yi ta neman jama'a, yana ta kashe kuɗi, yana mi, yana mi, yana mi. Baka taɓa ɗauko kuɗi ka ce duk yan jam'iyya ciyaman ba ciyaman ga su ba. Mutane don ka yi suna ka ce ka, wallahi bari in gaya maka abin da yake da ya ga wuri masallaci ma sai ce ku tai masallaci, in ku ce su tai wurin Honorable Anas ya gyara musu shi. Wanda sun ka tai sai sa ɗauki hoto a watsa. Idan an kai gyara sai sa ɗauki hoto a watsa. In baka watsa ba cikin mutane sai kira ka, ba ga na gyara masallaci ba, ku watsa ku ce mu kuɗi. Haka Allah ya ce. To ka faɗa ma addinin da ya ce ka taya kwaso kuɗin mutane ka tawo ka gyara addini. Addini mai tsarki ne, Allah subhanahu wataala mai tsarki ne, ba ya sa abin ba mai tsarki ba. So wa'anda tambayoyin da na yi, ya faɗa mai aikin da ya samu miliyan 500 da inda ya sami miliyan 500. Na ba shi asama ya zo ya bayana su. In wani zo ce ma wai ɗan kwangila ne, a kawo man bulo biyar wanda ana sai azar sunan kwangila. A ai mun yawo alaji, mun yawo, mun yawo ta duk laɓe-laɓen nan mun san su, amma mun aje kundin Anas na aji gare ni. Wallahi ba kuna kunna recording yan kawo, to duk episode din zai kai check, duk episode zai kai ruce-ruce, episode zai kai lambobin waya zan raba mutane wanda duk za a kira ajiyan da ana saki ga wa'anda yamma abin da ya masu. Amma da yanzu ba, saboda abin season ne na ci maka ta.
Biya za a mai yawa. So ya buɗe baki ce ya kashe 500 million. Duk an ga tambaya a zuwa an samu su. Idan ka ansa su na yadda duk halayar samu su, wani ya yi talla wani abu wanda ni ban san da shi ba can. To kai da ka zo kai siyasa, ka zo kai siyasa, ka ce kan mai mutane da kuɗi ka, sai ka zo ka ce ka kashe jami'a. Sannan zancen da yake yi na abin nan kuɗi da yake cewa kashe jami'a, waya kashe ma, waya ba?
Ko wani ya ce ya kashe.
To ya kawo reference. Ai akwai, kaga duk transfer tana da in check ne akwai, in kuɗi ne akwai. To ya kawo mana reference na ga su ya kashe ma. Sannan ko ƙarar da ka jina wai shi a BCO, wai wani shi a coordinator BCO ne ɓangaren Buhari na jam'iyya daban fa. BCO da yanzu in gara ma sai in je in haɗa ƙungiya da ce mata CPO.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.